Da 23 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da yammacin 15 ga watan Oktoba shekara ta 2025 bisa kaddarawar miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A kamar yadda muke ji da gani, a irin wannan lokaci ne muke gabatar da zaman darasin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafinmu na Al-Misbahul Munir fi Tahzibi Tafsir Ibn Kasir na al-Imam Ismail bin Umar bin Kasir rahimahullah. Karatunmu na ƙarshe a cikin wannan littafi mai albarka, za mu tashi a matashiyar magana da malam ya ce faslun. In ba ku manta ba, har yanzu muna cikin bayani ne dangane da abin da ya shafi isti'aza. To malam sai ya ware wata gabaye matashiyar magana, ya ce fasali da zai yi bayani dangane da shin wai isti'aza menene ma'anarta a dunkule, me isti'aza take nufi? Sai ya ce wal isti'azatu, abinda ake nufi da isti'aza, hiya al-iltija'u ila Allah ta'ala, shine fakewa zuwa ga Allah Maɗaukaki, wal iltisaqu bi janibihi, da kuma maƙalewa ɓangaren Allah, min sharri kulli zai sharrin, ta wajen neman kariyar sharrin dukkan wani abu ma'abuci sharri. Shine ma'anan al-isti'aza, wato fakewa ga janibin Allah wajen maƙalewa Allah da ya baka kariya daga sharrin dukkan wani abin sharri. To kuma kishiyar al-isti'aza shine sai malam ya ce wal iyazatu 22, wal iyazatu, abinda ake nufi al iyaza, malam ya ce takunu li daf'i shar. Al iyaza ma'anar tana kasantuwa ne don tunkuɗe sharri. To kishiyar kuma al-iyaza ɗin shine al-liyazu, al-iyaz da al-liyaz. Shi al-iyaz don kawar da sharri, shi kuma walliyazu, malam ya ce ya kunu li ɗalabi jalabil khair, yana kasancewa ne don neman samuwar alkhairi. In ya zama alkhairi ake neman a samar da shi, to sai zama ya zama alliyaz, yanzu bai zama al'iyaz ba. Amma idan sharri ake so a kawar, to sai a ce masa al'iyaz. To wannan shine matashiyar maganar da malam yayi a wannan gaba dan ka fahimci ma'anar al-isti'aza din, al-iyaz da al-liyaz. To malam yace ma'anar isti'aza, yanzu bayan jin abin da kalmar take nufi, to kai da in zaka fara karatu kake farawa da isti'aza, shin wace ma'ana take ɗauke da yin isti'azar ka a yayin fara karatu, ko da a cikin ibada ne? To sai malam ya ce wa ma'ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ma'anar a'udhu billah, ina neman tsarin Allah daga shaiɗan jefaffe korarre daga ramar Ubangiji. Abinda wannan kalmar take nufi, malam ya ce ai astajiru bi janibillah, ina mai neman raɓewa da janibi ɓangaren Allah, ya zama na fake na raɓe zuwa ga Allah mahalicci, mina shaitanir rajim, daga sharrin shaiɗan korare daga ramar Ubangiji. Domin duk wanda ya samu mafaka, duk wanda ya samu kariya, duk wanda ya samu raɓewa ga Allah Maɗaukaki, ai ya amuntu daga dukkan sharri. To sai ya ce ma'anar anan in ka faɗi wannan kalmar, ka ji ka sani, shine kamar ka ce ina neman tsari, wato ina mai raɓewa da neman kariyar Allah daga shaiɗan korarre daga rahamar Allah, an ya dora ni.
Ta yadda Allah ya bani kariya kada shaiɗan ya cutar da ni fi dini, a cikin addinina. Domin babu cuta mafi muni da shaiɗan zai yi wa bawa irin ya cutar da shi a fagen addini. Domin addinu ra'asul mal, shi addini shine uwar kuɗi, shine tukullumar rayuwa. Domin rayuwa akan addini take wanzuwa. Duk sadda rayuwa ta rasa addini, to wannan rayuwar ba ta da ma'ana, ƙarshe ta yi asara. To shi yasa malam ya fara da addini a nan. Ta yaya mutum shaidan ke cutar da mutum a fagen addini? Ta hanyoyi mabambanta, hatta a wajen ibada. Ba ku ji bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Sadda ka kabbarta sallah, shaidan ba yana zuwa ba yayi ta ƙoƙarin sanya maka waswasi da tunani a ƙoƙarinsa na ganin ya shagaltar da kai ta yadda zai mantar da kai ya gurɓata maka sallah. Annabi ya ce wannan irin shaiɗanin ana ce masa kinzabu. An fahimta? Wani lokaci sai ka yi ruku'u ko ka yi sujjada, sai ya zo ta bayan ka ya zama yana hura ma, ka ji kamar ka yi ka saki iska. Annabi ya ce kar ka yanke sallah sai ka ji wari ko ka ji ƙara. Dalili, saboda yana daga cikin sharrin shaiɗan. Wannan a wajen sallah kenan. Wani lokaci sai ka yi yunƙuri za ka yi ibada, sai ya zo ya sanya ma kasala don ya ga baka samu damar yin wannan ibada ɗin ba. Ko kuma idan ga ibada wadda take matsayin farilla, sai ya kange ka, ya sauko da kai ƙasa-ƙasa ga abin da bai kai wannan daraja ba. Madadin ya barka akan abubuwa masu muhimmanci, sai ya barka akan ragowa saura mustahabbat da fada'il, ya shagaltar da su kai akan waɗannan fiye da abin da ke su ne mafiya girma akan wannan. Ko kuma wani lokaci sai ka tashi za ka yi aikin alkhairi, wadda irin wannan aikin idan kai don Allah, Allah ya karɓa, za ka samu aljanna, sai ya maza maza sai zo ya kimsa maka riya, ta yadda kan riya na shigan ka aiki ya lalace. Ba iya nan ba, in ya ga dama sai ya zo ya raba ka da sunna, sai ya ɗora ka akan tafarki na bid'a, kuma ya ƙawata maka bid'ar, ka ji za ka iya ba da rayuwarka akan wannan bid'a ɗin. Wannan yana daga cikin aikin shedan. Ka lura, duk wani abu wanda ya zama akwai shiriri ta da saɓan Allah a ciki, za ga shedan ya fi ƙawata wa mutane. Za a ƙwala kiran sallah, ka zo wucewa, gashi sallah ta farilla ake, amma shaidan sai ya zo ya ƙawata maka, ya dinga nuna maka akwai sauran lokaci, ka yi gaba, matsa, ga wani abu can zai wuce ka zai. An fahimta? Amma da zarar ka zo wucewa, ko da kana uzurce ne, daga an saki ganga, bara ma ce kiɗa ne da sunan maulidi, yawwa, to sai ya ce kai ma faka ɗan kwashe rabanka kai ma. Haka ne? Duk wani abu wanda ya zama na bid'a ne, za ga shi yana ƙawata mutane. Dalili, saboda ya raba su da abin da yake shine gaskiya, ita ce sunna. Shaidan sai ya saɗaɗo, ya saɗaɗo, sai ya zo ya dinga kunna maka wata wutar fitina da sunan addini. Wannan fitinar ita ce sai ya sa ka dinga auna addini da tunaninka, ka dinga gabatar da hankalinka akan nassi, ka dinga gabatar da ra'ayi akan abin da yake shine shari'a. To kaga in yi maka wannan, ya gama da kai. Sai ya rintse ma ido, ga nassin kana kallo, a'a, shin sai ƙawata ma tunaninka wanda shi zaka hukunta shari'a. To duk wannan yana daga cikin ayyuka na shedan, ya batar da kai, ya kautar da kai. Dama alƙawari yayi wa Ubangiji ai Cewa sai ya hallakar da mafi yawa daga cikin 'ya'yan Adam, waɗanda kawai ba zai sami iko a kansu ba su ne bayin Allah tsantsa na gari. Tun da ya gaya ma Allah wannan, sai Allah ya ce shi kuma ya yi masa alƙawarin duk wanda ya bi shi, da shi da su ɗin, zai cika wutar jahannama da su. Kaje da abin yake. To kaga tun da ya zo duniya sai yake ta ƙoƙarin yaya za a yi ya cika aikin da ya ɗaukar wa kansa alƙawarin zai yi akan 'ya'yan Adam. Zai zo maka ta gaba, zai zo maka ta baya, zai ɓullo ta nan ɓangaren, zai ɓullo ta nan ɓangaren, zai datse maka hanyoyi da ababai, sai ya ga yadda ya yi ƙoƙarin shi na ganin ya ɓatar da kai akan kyakkyawar turba. Shi yasa yana daga cikin abin da shari'a take so neman tsarin Allah daga shaiɗan, kar ya cutar da kai cikin abin da ya shafi addininka, au duniyaya, ko cikin abin da ya shafi rayuwa ta duniya, kar shaiɗan ya cutar da kai, au ya suddani an fi'ili ma umirtu bihi, ko kuma ya kange ni, ya kare ni, ya hana ni aikata abin da aka umurce ni da shi. Allah ya ce ku yi kaza, a daidai lokacin kuma sai ya sanya ma kasala, sai ya shagaltar da kai da wasu abubuwa wadda za su bayu ga kabar wannan abin da yake farilla, wanda kuma barin abin da aka umarce ka da shi zunubi ne mai girma. Sai yake cewa au ya hussani ala fi'ili ma nuhitu anhu, ko kuma ya kwaɗaitar da ni, ya zaburar da ni akan aikata abin da aka hana na aikata. Ya zo maka da irin wasu tunani da maganganu waɗanda za a ce ai kai ma dan ka aikata kaza abu ne mai sauƙi, wani ai kaza yake aikatawa, yo ai sau ɗaya ne kawai, yo dan abu kaza in ne sai ne istighfari. Duk sharrin shaiɗan ne. Har ka ja wai akwai social ustaz. Malam, babu social ustaz, sai dai social munafiki. Hanyoyi guda biyu ne shari'a ta zo da su, ko dai shari'a ko bata. Ya ustaz ne ya yi to, amma kuma shi ma yana sauka shalga. Babu wannan a musulunci. Shedan ke faɗin haka. Ka zankama wayarka da kiɗa da waƙa, na magana ka ce taɓa kiɗa taɓa karatu. A'a, babu wannan. Eh, ce a to ai aski ne na gayu, ka ci nan ka bar nan, to ai iya wannan ne kawai, kwana 3 zan yi aski. Sai ya zama yana rena maka zunubin. Shi fa aikata laifi muninsa bai kai munin wanda ya rena zunubin ba. Ka aikata laifi, ka san laifi ka aikata, to wannan munin wannan laifin da ka aikata bai kai munin wanda ya ce dan wannan zunubin ba, ya rena girman zunubin. Ai wani ma jini yake sha, ai wani ma mutum. Malam, alaikum anfusakum. Kai dai gyara tsakaninka da Allah, rabu da shaidan. Wannan duk huɗu ba ce ta waye? Ta shaidan. Kai ustazu, ba za ka bari shaidan ya ƙari da kai ba? Haka suke faɗi. Eh, wai ba za ka bari shaidan ya ƙari da kai ba. To a duk wanda ya zama a tattare da shi akwai kasan shaidan a jikinsa, ya taɓe, ya yi asara. Yana sane ya bari. Malam, ka yi ƙoƙari, kar ka yadda shi aka aikata abin da shari'a ta ce ka aikata. Shi sada zumunci, kai ni fa wannan nan, a'a, sadar shi ɗaya ke so ya maka wannan tunanin. Wane ka yi haƙuri ku yi sulhu. Kai ni fa ina ganin sulhun nan, a'a, wasulhu khayr. Shi ɗaya da wannan abu. Allah ka ba shi haƙuri mana. Kai ni fa na ba shi haƙuri gaskiya zai rena ni. Shi ɗan ke wannan. Wane zai wuce baya mana sallama, kai ka yi mai sallama. Kai ina, a ustaz yi mai sallama. Shi ɗan ke zuga ka. Ka ba mu wanda ya hana ka, wanda ya ma sharri kai masa alkhairi. Wannan shine abin da musulunci yake so, shine abin da musulunci ya umarni.
Ko sai ka yunkura za ka yi wani aikin alkhairi, sai shaiɗan ya ce, kai, wannan za ka yi mawa, shi da ya ma kaza kaza fa yake ce ma kaza yake faɗin a kanka. Yi isti'aza, nemi tsarin shaiɗan, dan zai hana ka aikata waye abin da aka ce ka aikata. An fahimta? To dole ne a nemi tsarin shaiɗan. Daga cikin hikimar neman tsarin shaiɗan, neman tsarin Allah daga sharrin shaiɗan, shine kare ka daga irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sai ya ce fa inna shaytana. Wani sai shi, to malam, yanzu ba wata hanya da za a yi a canza wannan adawa ta shaiɗan da yake mana ba sai an kai ga neman tsarin Allah daga sharrinsa ba? Sai malam ya ce, to ka sani, shi shaiɗan la yakuffuhu anil insan illa Allah. Babu wani wanda ya isa ya tsare, ya kame, ya kare shaiɗan daga cutar da mutum sai Allah. Duk duniya in za su haɗu, babu wani wanda zai iya ba ko yayi wani abu wanda wai zai kare shaiɗan ya hana shi cutar da ɗan adam in ba Allah ba. Wali haza, saboda haka ne ma amara ta'ala bi musana'ati shaytanil insi. Shi yasa Allah yayi umarni da shi shaiɗan daga cikin jinsin mutum, shi wannan a kyautata masa, wa mudaratihi, a dawo da tunaninsa, a dawo da ɗabi'arsa, bi isda'il jamili ilaihi, ta hanyar yi masa alheri, kyautata masa, mutunta shi, yi masa abin da zai daɗaɗa masa, ɗan bashi. To idan aka yi haka, to hakan za a yi ne, in ji malam ya ce, liyaruddahu tab'uhu, dan a dawo da shi kan ɗabi'arsa, amma huwa fihi min al'aza, ya zama an kame shi daga barin abin da yake na cutar da bayan Allah. Wane yana kaza, eh, me matsalar shi, mai kaza. To idan aka yi masa abin da ya ji daɗi, to za ga wancan abin, to da Allah a bari, sai ga ya bari. An gane ku? Ido yana jin kunya wanda ya ba hannu ya hannu ya karɓa. Ai ka lura mana malam, duk yadda kuke da mutum, in ya zama akwai alkhairi a tsakaninku, za ga yanzu akwai kunya. Ko da za ka yi wani ka ce, kai, wane fa ne mun kaza, wane kaza, wane kaza. To shi duk sanda aka sami irin wannan, shi ɗan adam kyautatawa da ɗan yi masa alheri yakan iya canza shi daga ƙiyayya da adawa ya dawo ga alkhairi. An fahimta? Sai ya ce wa amara bil isti'aza. Amma kuma Allah a nan karo na biyu sai ya umarni da neman tsari bihi, da shi Allah ɗin, min shaitanil jin, daga shaidanu daga cikin aljanu. Li'annahu, domin shaidanin aljani, la yaqbalu rishwa, baya karɓan cin hanci, wala yu'assiru fihi jamilun, kuma duk wata kyautatawa ko ba ta tasiri akan shaidanin aljani. Wai ka ce bari in kyautata mishi? A no, ko ka gan shi ko ka kyautata, ba za ta tasiri akan shi ba. Dalili, malai ce li'annahu shirirun bitab'i, domin shi a halittarsa ma masharranci ne mai yaɗa sharri da barna. Haka ɗabi'arsa take, haka halittar shi ɗin take, a haka aka halicce shi. Wala ya kufuhu anka, to ba wanda zai kare shi ya kame shi daga gare ka, illa allazi khalaqahu, sai wanda ya halicce shi. To mala ya ce wa hazal ma'ana, to wannan ma'anar da ka ji yanzu, an fahimta? To fi salasi ayati min alquran, tana daga cikin waɗannan ma'anoni guda uku na ayoyin Alqur'ani, la a'lamu lahunna rabi'a. Malam ya ce ba san na hudun waɗannan ayoyi waɗanda suke ɗauke da wannan ma'ana wadda take bayani dangane da shaiɗan na mutum da shaiɗan na aljani, wanda shi shaiɗan na mutum akan iya canza ɗabi'arsa ta ƙiyayya da sharri ya dawo ɗabi'a ta alkhairi da ƙauna da isar da alkhairi ta hanyar kyautata masa da yi masa alkhairi. Amma shi kuma shaiɗan na aljani wadda aya take magana a kansa, shi babu wani alkhairi, babu wani kyautatawa Wadda za a kai gare shi wadda zai canza shi daga wancan mugun hali da ɗabi'a ya dawo kyakkyawa da daidaito, babu wannan. Sannan kuma babu wani wanda zai yi wani abu wadda zai iya kare shi, ya kare mutum daga sharrinsa in ba Allah ba. Shine malam ya kawo ayoyi ga su kamar haka, wadda mun karanta karatunsu a baya. Malam kawai zai maimaita mana ne, sai mu ci gaba da bayanai kamar yadda muka fara. Aya ta farko, Allah maɗaukakin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya da ya ce kuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Kaga wannan ayar mun karanta ta a baya. Nan Allah yana bayani ne, ya ce ku yi riko da waye? Afuwa ko? Sannan ku yi umarni da waye? Kyakkyawa. Ku kau da kai game da jahilai. Kai dai kawai in mutum ya yi ka yafe masa, in kana da alkhairi ka bashi, in ka ga mummuna ka yi hani, in ka ga kyakkyawa ka ce a yi. Masu wauta daga cikin marasa kan gado, idan suka yi maka wauta da rashin hankali, Allah ya ce kau da kai ki ƙyale su, kar ka tanka masu. An fahimta? Ku yi riko da kyakkyawa, ku yi yafiya, ku yi rangwame, ku yi umarni da kyakkyawa, ku kau da kai game da wautar wawaye idan sun yi wauta. To sai malam ya ce fahaza. To kun ga irin wannan bayanin na wannan ayar, fi ma ya ta'allaku, yana tabbatuwa ne cikin abin da yake da alaƙa bi mu'amalatil a'aba'i, wajen mu'amalantar maƙiya, minal bashar, daga cikin mutane. Duk yadda maƙiyinka zai zage ka, zai ɓata ka, zai faɗi miyagun maganganu da ƙage da ƙarya a kanka, malam, kai ko da ka san aibinsa da gazawarsa ko, Ƙur'ani ya ce ƙyale shi, yafe masa. Kuma in an tambaya, ka yi umarni da kyakkyawa, kar ka tanka masa. Wannan shine abin da ayar take mana bayani. Yanzu wani sai ya zo ya tsaya nan fa malam, sai ya yi maganganu a kanka, kuma shi ma kuma akwai abin a ƙarƙashinsa. To kar ka biyo shedan, kar ka biyo zuciya, ka ce tun da ya ce min ni ma bari na ce masa. To kun zama ɗaya. Idan mara mislahu, kaga yanzu ka zama irinsa, ba bambanci. Kuma yana daga cikin alama ta mutumin kirki, ko da ya samu saɓani da abokin husumarsa, baya wuce iyaka a cikin haƙƙin abokin rikicinsa. Ka san akwai wanda daga cikin alamar munafiki, in ji annabi, shine wanda duk sadda rikici ya haɗa ka da shi, to fa insha Allah ta'ala sai ya dinga tona ma asiri, sai ya ma ƙage, sai ya ma sharri. Ce kai ba za ka yi magana ba, ba nan yayi kaza yayi kaza ba, sai ka ce ba shi kawai, da Allah kai banza ne, ka gaya mai mana. Ka ce a'a, ai aya ta alƙur'ani ce muke aiki da ita. In ba dan aya ba, yo zagi da magana sai an koya maka? Kai in ka gaya ma wani, wani in ya gaya ma ka isa ka tashi? Yo a duniya yanzu kowa ba kallon sa ake ba. Ka san ɗan adam wani lokaci gwano baya jin warin kansa ba, kuma wani lokaci mai abin faɗi shi ke magana. Ina tabbatar maka, yasa malamai suka ce mai abin faɗi baya faɗa. Ko kai ki da ayoyi da hadisai, me kai ka faɗa? Marar abin faɗi shi ka faɗa, amma kuma mai abin faɗi baya fasa faɗin abin faɗi. Ko da marar abin faɗi zai faɗa da mai abin faɗi. Mara shi rumfa a kasuwa shi ke fatan a yi gobara, amma mai rumfa a kasuwa zai fata a yi gobara ne? Ya ba zai fata a yi gobara ba. Shi yasa duk yadda mutum zai ci mutuncinka, ya ma ƙarya, ya ma ƙage, duk abin da ka sani dangane da shi yana daga cikin halin girma, Kai kuma ka kau da kai. Ce ba yau na zagi wani ba, kuma fa labarin ya je mashi, amma bai ce mun komai ba. He, aiki da ilimi da hankali ya nuna maka. Wani lokacin ma a gabansa za ka yi zagin sai ya dariya, saboda ya ɗauke ka a cikin jahilai, a cikin gidadawa masu wauta. To me Allah ya ce shi kuma? Sai ya ce wa a'rid anil jahilin, kau da kai game da wawaye wa jahilai, su ta wautar, kai kuma kai ta neman ci gaban rayuwarka kawai. Wannan kaga maki ne na waye? Na jinsinka mutum. Aya ta gaba kuma sun maƙala, sai Allah ya ce wa imma.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه سميع عليم.
To kaga kuma a nan Allah maɗaukaki ce idan wata fisga daga shedan ta fisge ka, ya ingiza ka, ya ziga ka, yana so ka kauce hanya, kana jin shedan ya zungure ka, ya fincike ka, zai kai ka turbar da ba ita ke ba, sai ya ce to kai maza maza da gudu ka sheƙa ka je ka nemi tsarin Allah daga sharrinsa. Kaga can an ce ka yi haƙuri, ka yi yafiya, ka yi umarni da kyakkyawa, ka kau da kai daga wawaye. Nan kuma da aka zo nan sai ya ce idan shedan fizga ta zo daga gare shi, yanzu zai hankaɗa ka, sai ya ce ka yi maza maza ka nemi tsarin Allah daga sharrinsa. To malam sai yake ce mana wa qala ta'ala fi surati, Allah ya ƙara cewa a cikin surati qad aflaha al-mu'minun, ya ce idfa billati.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Na'am.
نحن أعلم بما يصفون.
Wa qul rabbi.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Wa a'udhu bika rabbi.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
To kaji Allah madaukakin sarki sai yake cewa a nan ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan mutum ya maka sharri, ya yi maka mummunar mu'amala, ya munana maka zato, ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya ma kage, ya ɗauki dukiyarka, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da mutum zai maka na ɓatanci, sai Allah ya ce kai kuma ka kawar da wannan da kyau, kai kuma kai masa mene? Kyakkyawa. In mutum ya faɗi mummuna a kanka, kai kuma ka faɗi kyakkyawan da ka sani a kan shi, kar kai masa kage. In mutum ya maka sharri, kai kuma yi masa alkhairi. An fahimta? Saka ce to ya za a yi? Allah ya ce a'a, a yi hakan, a tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Eh, kar ka ce sai ka ɗau fansa, kar ka ce sai na rama, kar ka ce a'a bari a yanke zumunci, bari a yanke alaka, bari a zo a fara gaba. A'a, musulunci bai yadda ba, dan ita gabar tana da illa. Eh, tana da illa. Kuma yanzu in ka ce bari ku yanke alaka da kai da ɗan uwanka, ko da kai da maƙocinka, ko da kai da mahaifinka, ko da kai da ƙaninka, ko da yayanka, ko da abokin kasuwancinka, ko da abokin harkarka, shin ka manta annabi ya ce kar ku yanke alaƙar ku, kar kuma ku juya baya? Haka ne, wala tadabaru. Kar dan an samu matsala ko saɓani ya sa ka ce ba ni ba ka, ni bari ne nan, bari ka yi can. Idan abin jaje ya same ka, ba zan jajanta maka ba. In na murna ya same ka, ba zan taya ka murna ba. In kai rashin lafiya, ba zan gaishe ka ba. In na yi haka, na tattake hadisan annabi masu yawa. Ai haƙƙin musulmi akan musulmi, a wani ƙaulin annabi ya ce biyar ne, a wani ƙaulin ya ce shida ne. To ya za ka yi da wannan hadisin? Kuma ka da ɗan uwanka musulmi ne, kin yadda ‘yar uwarki musulma ce, in ta yi rashin lafiya aka ce haƙƙi ne idan kin ji labari ki je ki gaishe ta. Haka ne? In ta gayyace ki, ki ansa gayyata. Haka ne? In kuka haɗu a yi sallama da dai su, haka annabi ya karanta. To yanzu misali sai ka biye wa shedan, sai ka ce ai tun da aka yi min kankara sai ne na itace. To wannan an koma ma guzanci, ba musulunci ba ne.
Eh, wannan Hausa ba daidai ba ne. Ai duk wanda ya mun kankara sai ne masa na itace, wallahi ba musulunci ba ne. Ya ƙaryata wannan ayar da Allah ya ce a tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Kuma wa kullu ina'in billazi fihi yandahu, ai kowace akushi, kowane kwano, kowane ƙwarya, abin da ke cikinsa yake bayarwa. Idan kai alkhairi ka iya, ko da an ma sharrin, alkhairin za ka yi. Wanda ko ya ƙware a sharri, ko da kai masa alkhairin, kila sharri zai dawo ma da shi. An fahimta? Sai ki ce a'a, ni yanzu ko a aji ba ni baki, a'a, ko a kasuwa ba ni baka. Annabi ya ce kar ku yanke zumunci, wala tadabaru, kar ku juya baya. Annabi ya hana. Ƙarshe ce mene? Wa kunu ibadallah ikhwana. Duk yadda za a yi, ku yi ƙoƙari ku zama bayin Allah, ‘yan uwan juna. Don duk inda bayin Allah suke, in dai bayin na Allah ne, za ka ga akwai ‘yan uwantaka a tsakaninsu, akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai ba da uzuri, akwai ba da hanzari. In ɗan uwa ya maka laifi, ba za ki riƙe shi ko ka riƙe shi a zuciya ba, ba za ka yanke alaƙa ba, ba za ka juya baya ba, dan annabi ya hana. Amma za ka kira ka nuna wane a gyara kaza, wane a bar kaza. To wannan shine musulunci. Ko da sun siffanta ka da ƙarerayi, sun ma sharri, sun ma ƙage, Allah ya ce kai kai musu alherin. An fahimta? Sai ya ce kar ka damu, an sani babu daɗi, abin baya daɗi a cikin rai, baya samar da natsuwa a cikin zuciya. Allah ya ce kar ka damu, na hannu mu, in ji Allah ya ce a'lamu bima yasifuna, ai mun kowa sanin abin da suke faɗi, suke siffanta ka da shi. In ma gaskiya ne, Allah ya sani, in ma ƙarya ne, Allah ya fi kowa sani. An fahimta? Da haka ya ku ‘yan uwa, mu dinga ɗauko waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai muna aje su a gaban idanuwanmu, ko da shaidan ya fincika mu, ko da zuciya za ta ja mu akan ‘yan uwanmu, sai mu duba me annabi ya ce, me kuma ƙur'ani ya bayani akai. Dole sai da yafiya ku. Wani bawan Allah ne jama'a, duk da lokaci yayi, annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani asari aka ce annabi ya ce wane ne yake so ya ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa? Kowa ya zaƙu yana so ya ga ɗan aljanna. Annabi sai ya ce to mutumin da zai shigo ta wannan ƙofar. Suna zazzaune, sai ga wani bawan Allah ya shigo cikin masallacin nan. Baya daga cikin irin bayin da ake kallon su a matsayin masu jajircewa wajen ibada ta zo a gani. An fahimta? Kai, sai da annabi ya wannan bishara har tashi uku. Sai ɗaya daga cikin magabata, saboda kwaɗayi na shi ma ya za a yi rabauta da irin wannan rabon, ya ce Allah gafarta malam, akwai matsala, ina son zo gidanka in zauna. Ya ce ba matsala. Suka je gida suka zauna. Ha, dare yayi, an dawo kasuwa, aka ci abinci, aka yi shafa'i da wuturi, aka kwanta. Cikin dare dai aka ɗan farka, bai fa nafili bibi aka yi su ba, aka kwanta aka yi bacci. Asuba ta yi, aka yi rakata alfajiri, aka yi sallar asuba, aka ɗan yi azkirora, aka ɗan yi karance karance, aka zo aka kintsa abin da aka kintsa, aka tafi kasuwa, aka yi walha, shikenan. Ha, kai, wannan sahabi ya ce ala gafarta malam, zama yayi zama, barin gaya ma gaskiya. Ya ce abin da ya sa na biyo ka gida, albishiri ne aka yi so uku, kuma daga kai kaɗai kake zuwa. Sai ya ce bari in biyo ka in zo in ga wace irin ibada kake yi wadda har annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka wannan bisharar, ni ma in zo in yi, ko ni ma zan rabauta da ita. Ya ce na ga ba wani kwana sallah kake ba, ba wuni azumi kake ba, ba kuma zama tilawa mai tsawo kake ba. Ya ce ko za ka iya gaya mun me kake yi na alkhairi wadda ka samu wannan? Ya ce in ma da wani abu da yake ya samu wannan darajar da falalar, ya ce a tunaninsa bai wuce abu ɗaya ba, shine bai taɓa kwanciya bacci da jin haushi ko zafin wani a zuciyarsa ba. Ɗan uwansa musulmi bai taɓa kwanciya da jin zafi ko Ko haushin ɗan uwansa a zuciyarsa ba. Allahu akbar. Kuma shi kafin kai mai laifi ya yafe maka, kafin kai masa laifi ya yafe maka. Inda abin da yake yi sai ya ce bai wuce wannan ba. Shin ya ku yan haka muke rayuwa? Jira kake bala'i ya faɗa kan wani, kaɗan ma ya fara gani, alhamdulillahi, ai ina jira Allah ya nuna ma wani aya. Hasbunallahu. Yanzu kana fatan mummunan abu akan ɗan uwanka, kina fatan mummunan abu akan ƴar uwarki, bayan an ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Yadda ba za ki so mummunan abu ya same ki ba, dan me za ki fatan shiga ƴar uwarki? Yadda ba za ka so mummunan abu ya same ka, ya samu zuri'arka, ya samu ƴaƴanka da iyalanka ba, dan me za ka yi fatan mummunan abu ya samu wani, iyalansa, ƴaƴansa ko a kasuwarsa? Ina musulunci, ina imani anan? An fahimta? To don haka mu yi koyi da wannan aya da Allah ya ce a biyar da mummuna da kyakkyawa, zama akwai yafiya, kyautatawa, bayar da uzuri, a gyara. Kar ka damu, Allah ya san duk abin da suke faɗi suke aikatawa. Sai ya ce, sannan ka ce, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga zunguri, haka ne, daga fizga ta waye? Ta shaidan ko shaidanu. Kaga shi anan neman tsarin Allah ne kamar da zo a wannan aya. Yace kuma ka ce ina roƙon Ubangiji ya tsare ni kar su zo mani. Sannan aya ta gaba ita ma malai yace wa qala ta'ala fi surati Hamim as-Sajda. A wannan sura ta Hamim, sura Sajda, Allah yace wala tastawi al-hasana wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Na'am.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na'am.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Wa imma
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Allah maɗaukakin sarki a gurguje a cikin wannan ayar yake cewa ai da kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba. Ai an fahimta? Ai kowa yayi mai kyau ya sani, kuma kowa yayi mummuna ma ya sani. To don haka abu mai kyau da abu mara kyau ba za su zama ɗaya ba. Sai ce idan har mutum ya yi maka mummuna ko an yi maka mummuna, kai ka kawar da wannan mummunan da waye? Da kyakkyawa. Wadda a jiya da shekaran jiya akwai gaba da ƙiyayya da fatan sharri a tsakaninku, in ya zama an zauna an yi sulhu, shi da ya ma sharri kai ka faɗi alkhairi a kansa, shi da ya ƙi yafewa ka yafe masa, shi da ya hana ka ka bashi, shi da ya ƙi zuwa ku yi zumunci ka je kun yi zumunci, shi da ya ƙi ma sallama ka mai sallama, shi da ya ƙi baka hannu ka bashi hannu, shi da ya ƙi ya agaje ka ka agaje shi, shi da ya ƙi ya tallabe ka ka tallabe shi, shi da ya ƙi da ya kare ka ka kare shi. Sai ce kai, wai menene haka? Ya kamata ni ma fa in sassauta. An fahimta? Sai ga yanzu wancan ƙiyayyar da adawar an dawo an zama yadda ka san masoya, an zamto masoya masu jibintar al'amari. Amma fa Allah ya ce ba kowa ne za ka yi masa mummuna, za ka ci mutuncinsa, ka yi masa ƙage, ka yanke alaƙa, ka yi mai fatan sharri, ka ce kaza, ka yi kaza, ka yi kaza a kansa, ya daure ya shanye ya yafe ya maida maka da kyakkyawa ba. Ba kowa zai iya haka ba, ba kowa zai samu wannan darajar ba, don daraja ce, martaba ce, kima ce har da Allah. Mutum ya zama yana saka kyakkyawa idan an masa mummuna, mutum ya zama idan an masa mummuna yakan mayar da kyakkyawa. Wannan ba karamar daraja ba ce, ba karamar martaba ba ce har ga Allah.
To ba kowa zai samu wannan ba, illa allazina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri, haƙuri wajen bin dokokin Allah da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kai ba kowa zai iya samun wannan darajar da martabar ba sai ma abota rabo babba. To ba za ka yi kwaɗayin ka zama daga cikin masu kyakkyawan rabo mai girma da haƙuri a wajen Ubangiji ba? Domin shi shaiɗan ko kullum kwana abin da yake so ya dinga jefa ƙiyayya da gaba da rikici a tsakanin bayan Allah. Ɗan abu ƙalilan sai a riƙe shi a taru a ta cin mutuncin juna. Wannan aiki ne fa na shaiɗan. Ba idda aka samu wani a cikin karantarwar musulunci. Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi juriya, ku kau da kai. Allah yana son masu haƙuri, Allah yana son masu kyautatawa, Allah yana tare da masu haƙuri, Allah yana tare da masu kyautatawa. Haka zaka ji Ƙur'ani Allah yana wannan bayani. Ka yi haƙuri da wanda ya saba maka, ka yi haƙuri da wanda ya maka ba daidai ba, ka yi haƙuri da wanda ya munana fahimta gare ka, kamar yadda kai ma haƙuri ake da kai. Don dole kana yi ma wani ba daidai ba, kana kuskure fahimta ma wani. An fahimta? Har a cikin gidanka za ka samu iyalanka suna haƙuri da kai, ‘ya'yanka suna haƙuri da kai. To don me ka ce ba za ka yi haƙuri da abokin halittarka ba? Kuma Allah ya gaya mana a Ƙur'ani aiku waja'alna ba'dukum li ba'din fitna atasbirun, inji Allah. Yace mun sanya sashin ku ya zame ma sashi fitina, muga shin za ku iya haƙuri da juna? Ka ji wane ya faɗi magana akan ka wadda baka yi zato ba, sai Allah ga tun yaya ya mu'amalar za ta kasance. Wane ya maka ba daidai ba, wane ya saba umarninka, wa an fahimta? To duk sadda kuma shaidan, kaga wannan mutane kenan, sai to duk sadda shaidan kuma ya fizge ka, to in ka ji wannan fizga ta shaidan, to ita wannan ba da haƙuri da kau da kai da yafiya da kyautatawa ake maganinta ba. Ka sheƙa zuwa ga Allah ka nemi tsarinsa, domin shi Allah mai ji ne masani. Nan za mu taƙaita sakamakon lokaci insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu karatu mako mai zuwa na tafsiri, za mu tashi idda malam ya ce tasmiyatu shaitan. Shin wai me yasa ake kiran Iblis da shaitan? Menene ma'anar shaitan? Idan Allah mai kowa da komai ya raya mu mako mai zuwa insha Allah ta'ala, za mu tashi akan wannan gabar. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, wadda muka yi na kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mana. Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka, ka cire kyashi da hassada da ƙiyayya da nukufurci da mummunan fata.